Ko yanzu akwai wani jahili na nan da sunan malinta, za ku ga yakan sa littafai a baya. Mutum biyu uku ne yakan shiga ɗaki nan nan zare, kullum za a gani zo ya zauna, akwai shugaban da zai ɗauko, ya ɗauko Tinubu ya zaga, ya aibata shi, ya ɗibo ƙarerai. Ɗan anjima ya ɗauko Speaker ya zaga, ya ɗauko ƙarerai, ya ɗauko Uba Sani ya zaga, ya ɗauko ƙarerai, ya ɗauko Sarkin Zazzau ya zaga, ya ɗauko ƙarerai. Kuma ya ce ai shi salsalar shi ma ta kai zuwa ga Annabi. Ina gani ya ɗauko wata takarda ta ƙosai ta fita, idan ya karanta wasu salsalar shi har ta kai zuwa ga Annabi. Da Allah ya tashi kama shi, sai mahaifiyar shi ta rasu. Kawai sai gwamna Uba Sani sai ya je masa ta'aziyya. To kuma kai da salsalan ka haɗa jini da Annabi, ai kaga kowa zai zo maka ne, kowa zai so ne ya yi jiki da kai duniya ta gani. Sai aka fito, sai na son ya yi hoto da gwamna, cabinet ɗin gwamna suka ƙiyarda, suka ƙiyarda ya ɗauka, suka ce suna da nasu hoto, suna da masu ɗauka. Ya ce to a yi a yi, in aka yi sai a tura mu. Shi ne da aka yi kuma suka ƙi tura mashi. Shi ne ya fito, ƙila kun ji shi kwanan nan yana ta tsiya, yana cewa ciyaman ɗin Sabon Gari an ce shi ya hana Jamila Albani, ya ce shi ya hana, yana ta aibata su. To kaga salsalan naka bata bulle ba, inda ta bulle kai ne za a nema ya hoto da kai, ba kai ne za ka kutsa kanka. Kaga shi duk wayannan sa littafai a baya, ya zagi wannan, ya zagi wannan, ya zagi wannan, duka ana makai. Shi a su suke da wannan. Kaga tun daga ciyaman ɗin Sabon Garin inda gidanka yake bai yarda da salsalar naka ta kai zuwa ga Annabi ba, da ya yarda a guje shi zai kawo kanshi, ko ba haka ba ne ba? In ka zo gwamnan bai yarda ba, da ya yarda zai tura maka don ya samu tabarraki. Cabinet ɗin gwamnan ba su yarda ba. To galibi za a ga duk wanda za a ga zai zo ya tsaya yana sukan shugabanni, yana aibata su, wallahi ka je ka bi da kyau, so yake yi attention ɗinsu a dawo a kalle shi. Haka ne ko ba haka ne? Isa idan na ga irin waɗannan, to shi kenan ni aƙida nake sawa. Ina ganin ka a matsayinka na malamin Shi'a kana aibata shugabanni, sai in ji ina son su. Ka dai ga yadda yanzu ake shan wuya a mulkin Tinubu ko eh, wallahi yanzu da zan ga Zakzaky yana aibata Tinubu, to kuma wallahi zan ji ina son shi, saboda ba yana aibata shi don wahalar da yake ba mu ba. Ila mun gane aƙida ce. Ni kuma aƙida ta ta alwala'u wal bara, sai na kauce mashi. Da zan ji yanzu yana aibata gwamna, sai na ji ina son shi. In ji yana aibata Sarkin Zazzau, sai in ji ina son shi. Saboda ba dan Allah suke ba, suna aibata su ne dan aƙida, suna aibata su ne dan aƙida. Kuma daɗin abin shi ne galibi irin waɗannan ku masu mulki, wallahi an kuka yi jiki da su sai kun fada zaɓe, domin duk mutumin kirki har yanzu yadda ƙasar take ta san na kirki, ta san na banza. Da ko da aka ce mu Uba Sani ya je gidan shi, da ce to Uba Sani za ka faɗi, wallahi dalilin da ba za mu zaɓe ka ba ke, ko mu ce ka a zaɓe ka, domin kana jiki da yin iska, ko ba haka ba ne?
Ya je haska.
Yan Shi'a.
Ya je haska shi.
To ka je ya biyo ka mana.
Ya ce haƙiƙa su fa magabata ba sun yi inkari kan a zo ana bayyanar da ana yada kurakuran shugabanni amaman nasu, gaban mutane, lama yuqdi zalika ila al-mafasid al-azima, saboda abin da zai sabbaba na barna mai girma, wal huruj alaihim, sannan kuma da yin musu huruji, kin kun gane in da'a. Aƙida ce ta hawarij, za ku ga shi a kan haka suka tafi, ko ba haka ba? Za su zauna ba wani shugaba mutumin kirki, ba wani malami sai malaminsu shi kaɗai. Su malami ne suke da shi duk duniya, duk duniyar Najeriya shi a malamin ta ɗaya. Da aka ba wani malami da take karɓan shari'a a wajen shi, ha kuma ba ta da wani shugaba, duk ɗaguti. To kuma ku kalla, suna yin da'a? Ba sa yi. Kuma a gefe guda sai ka gane cewa kuma zagin da aibata shugabannin suna yi ne don kansu. Sai a gefe guda sai a zo a bashi Zakzaky zamanin Makarfi, sai aka ce shi ne shugaban wanzar da mai zaman lafiya, amma kuma gwamnatin ɗaguti, saboda duniyansu kawai, duniyar shi yake nema. Ba wai a aibata shugabannin sun cancanci a aibata su ba ne, a aibin na mu ma ba mu samu ba ne. Allah ya tsare mu jama'a.